Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina son in miƙa saƙon gaisuwa ta ga Ibrahim Yakuba da inda yake hiji ne. Allah sa kuma wannan saƙon na washe kai kunnuwan nashi. Muna ƙasashen waje, amma abun da yake yi a cikin Nijar, da irin abun da ya nuna a cikin Nijar, da irin kishin da ya nuna a cikin Nijar, da irin damuwar da ya shiga akan talaka, Ibrahim Yakuba, Allah kaɗai zai iya biyan shi ma. Kuma ya nuna jarumta, ya nuna jarumta. Haka ake so a ga namiji, haka ake so a ga namiji. Ba su o'o ba, masu tsoro, masu komawa gehe su zo a musu wani ɗan gargaɗi ko wani ɗan hurji ko wani abu a ko kuɗi su sai da ɗaya ko su sai da wani abu. Haka muke son muga jarumi a gaban kowa, a gaban duniya, don yi magana guda, san ya yi magana guda, ba masu magana biyu ko uku ko huɗu, to wacce za a ɗauka daga ciki. Amma yanzu mun gane, mun gani, mun ji, mun gani magana za mu ɗauka daga ciki. Maganganun su sun ka yaɗa suna kamfen mu talakawa. Mun gani kenan wannan abu ma da suka yi sun buɗe mana wata ƙofofi, sun buɗe mana hanyoyin da za mu gane maciya amana ne. Kun gani, na ji daɗi sosai Ibrahim Yakubu da ya tsaya bisa gaskiyar shi, kuma insha Allahu da yarda Ubangiji Allah, kamar yadda ya tsaya bisa gaskiyar shi, haka Allah zai ba shi mulkin Nijar. Da yarda Allah, da yarda Allah, insha Allah. Allah shi ja zamanin shi. Mu muna nan, in dai muna raye a duniya, in dai muna raye a duniya, duk inda gaskiya take muna nan bayanta. Duk inda take gaskiya muna nan bayanta. In dai akan gaskiya muke, duk abin da za a yi mana a duniya, dukkan abin da za ka yi, in za ka so ka kashe mu ko ka ƙyale mu ko ka mana duk abin da ka ga dama, in dai akan gaskiya ne muna nan, ba ma gudu ba ma ja da baya akan gaskiya. Ko kashe mu kai, na san mutum shi ma da kanshi zai mutu, shi ma za mu yi tsayawa gobe gaban Allah. Eh, duk abin da mutum ya yi wa wani akan gaskiyar shi za a tsayu gobe gaban Allah. Ranar da baka shaidon kanka, ba ranar da kuma baka nuna kanka kai sarki na ko kai gwamnati ne, wannan ranar za ka gane cewa kai ba kowa ba ne wannan ranar. Zaka talakan da ka wulakantar du'a gashi ya biyo ya tahi, kai da annan kana ganin kai nan duniya wani abu ne, kana ji da kai, kana gani, kana ji da mulki, kakanan abin da ma zai faruwa da kai Allah kaɗai san da shi. To muna nan Ibrahim Yakubu bayan ka. Wannan irin imanin da ka nuna shi zai ƙara tabbatar ma talaka da cewa kai namiji ne, Ibrahim Yakuba. Insha Allahu, aje zuwa in Allah ya yarda. Yau duka wani ɗan Nijar da annan cikin Nijar, in sanin halayyar mulkin Ghana na tarayya ba a kai ga Ibrahim Yakubu ba, tunda shi ya zauna cikin tarayya, ya zauna cikin ta shekara da shekaru, ya zauna ciki, ya ga tarayya take, ya ga yadda mulkin ta yake. Saboda mutum ne na mai kishin ƙasa, mai jin tausayin talakawa, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzansa. Gashi nan ya zage ki hannuwa ne daga cikin wannan tahiya, ya komo ya tashi. Kuma talakawa ko da yaushe samun su yake yi, birni da ƙauye. To haka ne. Kuma Ibrahim Yakuba babu abin za mu ce da shi yanzu, sai dai mu ce Allah shi biya shi. Tunda abun da ya yi mana a yanzu Nijar, wallahi ya gyara mu talaka. Wallahi ya gyara mu talaka. Allah, duk mutumin da ke son Mamman Usman shi huce a cikin wannan zaɓe, shine mai son Nijar, shine ɗan kishin Nijar, Shi ne wanda yake ganin Nijar ta hito da cikin wannan halin da take ciki. Shi ne. Yau duk inda kake Nijar, in kai talakan za ka tafi da kuɗi. Idan za ka taho daga Nijar, duk tun da gidanku in ka hito ka kawo inda iko sai an ci ka kuɗi. Ko kana da karti ko baka da karti. Da an ce karti, mai karti baya ba da kuɗi. Yanzu in kana da karti ma in ka biyo hanya ka taho sai ka ba da demil. Demil jaka 2 za ka ba da in kana da karti. Wanda bai da karti 5000. Kai ɗan ƙasa. Yau a cikin Nijar yau akwai meri tana nan, meri tana nan cikin Nijar. Suna nan wanda ko takardar aihuwa ba su mutane. Meri kuma meri tana nan. Ko takardar aihuwa ba ta yi mutane. Ko ba haka ba? To mu talakawa ku tashi, ku da a cikin ƙasa yanzu ku tashi kwankwata kwata ku hito ranar zaɓe ku nuna kishi, ku nuna kishin kanku, ku nuna zahi. Duk wanda ya tafi tarayya ya ta tahiya, a tai a kai kasuwa a zuba zuwa. Insha Allahu a kai kasuwa a zuba. Ni gaskiya yana tare da Allah ko dare ko rana. Insha Allahu. Mu da annan ƙasashen waje mu mun ka san abin da muke gani, kuma mun ka jiya ga jikinmu mun gani irin wahalar da muke sha, irin abin da ke damuwar mu. Yau in ka tashi daga wata ƙasa ka tahi, ko da ina ka hito cikin duniyar ga in ka tahi, babu inda za ka zuwa ana maka wani cin kuɗi ko ana maka wani bincike bincike ko ana maka wani abu, sai ka shigo Nijar. Da ka shiga iyakar Nijar nan ka taba kana ganin wahala, kana ganin masifa, sai ka zo gidanku. Kuma wai ba kowa ba ne kamar wannan abun iko na bisa hanya. Kai da ɗan ƙasa, kai na za ka ganin wannan wahala. To wanda ba ɗan ƙasa ba ya gana ma ɗan ƙasa wanga walakanci, in ya taho ya zaka ce ƙasa kuma kai ba kowa ba ne, tunda walakanci aka ma ƙasar ka, balle ka shigo nan ga. To wai su zamu da kowa da kowa ma duk suna ina? Su sun ji a jikinsu. Kowa ya jiya, in kai malamin makaranta na, in kai likita na, in kai wane ne, duka sun jiya. Har garaba ake ɗauka a ce na ba a yi biyan albashi ba, a yi bi ne ba. Duk kuɗin Nijar da ake cewa an samu kuɗi, an samu meye, suna ina? Har a ce likitoci ko sozawa ko malamai ko wani abu ba a ba su ba su su yi garab. Malamai na addinin musulunci ya kamata a ce a cikin ƙasa ana kula da su. To babu. Babu. A diba a gani ga nan Libi yau shekara ta 10 rabanta da gwamnati. Yau ga sha ailisa a ce ta tsere wani ma. Shekara 10 rabanta da gwamnati, ba ta da gwamnati. Ka gani? Kuma wannan na saman nan da kuka gani ba sa son su sauka da bisa wannan kujera ta mulki. Sun sani na abin da suka yi a cikin Nijar. Wallahi ba su yi abu mai albarka ba. Sun sani na abin da sun kai cikin Nijar yanzu. Sun sani na su sun sani. Sun sai idan mulki ya kuce musu za su shiga cikin wani hali a cikin Nijar. Kuma da ikon Allah sai mulkin ya kubuce musu. Da ikon Allah in mulkin ya kubuce musu duk abin za su yi cikin Nijar su yi. Kuma gaskiya sai ta hito, komi da daɗewa gaskiya sai ta hito. Insha Allah. Ai inda ba sa tsoron wani abu shi biyo baya, da ba a ta ana sata ƙuri'u ko ana ta ana almundahana da wasu, ko a ta ana raba kuɗi, har a ta ana watsa ma talakawa kuɗi, kun taho ana watsa ma kuɗi. Kuɗin talakawa da aka sace shekara 10 ga suna ina? Duk ba suna ka hiddowa ba yanzu. An kawo man sozawa na Faransa cikin ƙasa an zuba, an kama sozawa na ina an zuba. Lokacin da ba mu da soja ko soja guda cikin ƙasa na waje, Nijar tana zaman ta lahiya lau. Amma duk tun lokacin da su za suka shigo na Faransa cikin Nijar, aka kashe mana mutane.
Mu talakawa muna muka ganin wannan abu. Me yasa lokacin can da babu sozawa ba a kashe mana talakawa ba ko sozawa, sai yanzu suka shigo har a ce wai sozawa an kasa saboda tsaro? Mai hankali ya ɗauka? Ta ya za a yi ma wanga hankali ya ɗauka? Sojin da an ka tsaro kuma a ce sojin Nijar zai tsare shi. Ko mai hankali ba mu wai mutane? Eh, in an ka soji tsaro hita he kishin da an kawo shi cikin ƙasa, ba wai ya zaka he zaune ba wani soja na gadin shi. Ana kwashe dukiya ta talakawa ana ba su suna tahiya, kuma a ce Nijar mu da arziki, a ce mu Nijar muna shan wahala. A hadda mana su, a hadda mana su. Faransa da yadda hannun ta cika harkokin mu na Nijar gaba ɗaya, tunda ba ta ƙaunar mu, ba ta son mu, tunda ba ta ƙaunar manzan Allah, mu ba mu santa. Ta hidda mana hannun mu da cikin Nijar. Kuma so zamanin Nijar Allah ya ba mu Usman mulki shi hidda mana su. So za waɗannan na Faransa duk a hidda mana su. Ba ma Faransa, ba mu son su yau. Ba mu ga unhwanin son kamar cikin Nijar ba. Kuma akwai wani ɗan Nijar da yake sun yi unhwani yau, shi hito shi faɗi. Kowa a shi hito shi faɗi. In akwai wani ɗan Nijar wanda ke sojan Faransa sun musu unhwani cikin Nijar, shi hito shi faɗi. Ko ba haka ba? Sun shigo suna leƙar asiri, suna dibi komi da suna ɗaukar arziki suna tahiya. In zaka in ka je a cikin Agadas, a jihar Agadas in ka je, akwai wurin da kai ɗan Nijar baka isa ka yi wannan wurin ba. So zana na Faransa annan. Ya an ga ɗan Nijar nan wannan wuri halbe za a yi. Wannan wurin da sojin Faransa kenan, ko sarkin Agadas bai isa ya zo wannan wurin ba. Sarki na Agadas bai sa ƙahu ne ya zo wannan wuri. Sojin na Faransa annan. Me suke yi wannan wuri? Wanda a ce ba a zuwa can. Kenan menene? A ce ɗan barraniya can, wani barraniya ya zo wai ya haɗa ƙasa wai makami a cikin ƙasa. To ku hito, lokaci ya yi da mu talakawa za mu kafa tutar da muke so da ikon Allah. Da ikon Allah mu talakawa za mu kafa tutar da muke so. Insha Allah.